Muna jajantawa 'yan uwa 'yan Najeriya dangane da waƙi'ar da ta faru a jiya Alhamis daren Juma'a, wanda shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya ci alwashin zai kawo hare-hare, kuma gashi ya fara kawo wannan hari. Wanda wannan masaniya da bincike ya nuna cewa akwai masaniyar gwamnatin tarayya ta Najeriya dangane da wannan kawo hari da aka yi da haɗin kanta. A ƙarshe ma Donald Trump ya fito ya bayyana cewa gwamnatin Najeriya ita ce ta buƙaci a kawo mata wannan hari, hakan ya sa ya saka sojojinsa suka aiko mana waɗannan linzamai na wuta. Inda Allah ya kare mu, a arewacin Najeriya, jihar Sokoto, yammacinta cikin garin Jabo inda abin ya faru, wasu bama-baman sun tashi, wasu kuma da yawa ma Allah ya taimaka ba su tashi ba, Allah ya kashe fitinar. Sannan a yankin kudanci kuma, cikin jihar Kwara, cikin garin Ofa, wasu bama-baman su ma sun tashi, wani guda ɗaya ne ya rage bai tashi ba kamar yadda kuke gani. Gashi an ce da ya jawo musu hasara ta ruguza hotel guda biyu wanda suka yi hasararsa. To muna fata Allah ya maida alkhairi, Allah kuma ya saka mana dangane da wannan zalunci. Dan ta tabbata wannan zalunci ne karara, dan ba mu ga wani alkhairi a cikin wannan al'amari na kawo hari ba. Jama'a, in banda tsabar mutuwar zuciya, a ce yau shugaban ƙasa ne ga baki ɗaya yake baiwa wata ƙasa dama domin ta kawo ma ƙasarsa hari, wanda shi ya buƙaci ma a yi, ba wai ya zo ya tare mata ko kuma yaƙi ne ya haɗa mu da su ko kuma wata husuma ko wani abu ba. Kiristocin nan da ake zargi, har wannan Benjamin Netanyahu, Prime Minister na Isra'ila, ya fito yake maganar cewa musulmai za su ɗanɗana kuɗarsu, saboda da yawan musulmai masu tsatsauran ra'ayin addini su suke kashe kiristoci, don haka su suka ja mana. To a inda aka kai harin nan, arewacin Najeriya, yammacin jihar Sokoto, ba nan ne ma Lakurawan suke ba, kuma ba nan ne 'yan ta'addan suke ba. Suna gabacin Sokoto ne, can irin su Sabon Gari zuwa su Isa, can ne mazaunarsu take, can matattararsu take. Amma kun ga ba a kai hari can ba. Don ku gane akwai makarkashiya. Idan har da gaske ne su za a kai wa hari, ai ya kamata a kai musu a location ɗin da suke, mu ji labarin su aka tayar kuma su ake kashewa, mu ma sai mu yi farin ciki mu ji daɗi. Sannan kuma kiristocin nan da aka ce ana kashewa, duk jihar Sokoto baki ɗaya babu inda ake rikici da kiristoci ake kashe su. Inda ake rikici da kiristocin ba kashe su ake ba, su ma suna kisa ne kuma ana kashe su. Kuma yanzu a yanayin da ake ciki yanzu an samu zaman lafiya. In ba so ake bayan Allah nan musulmai a kashe mu a cikin masallaci, a saka mana bam a masallaci, a kama iyalanmu, a tada garuruwan, a same ka cikin gidanka a kashe ka, a kama ka a karɓi kuɗin fansa. Kaso 90% na wannan abin da ake a ƙasar nan baki ɗaya kan musulmai ya ƙare. Kuma yau a ce ana kawo ma musulmai hari wai da sunan su ne suke cutar da kiristoci, aka laƙana musu sunan 'yan ta'adda masu tsatsauran ra'ayi na addini, aka laƙana musu sunan ta'adda cewa su ne za a rama wa kiristoci a kansu. Don haka wannan makurar zalunci ne. Ya mu talakawan Najeriya, muna kira baki ɗaya mu san su waye suke mulkar mu, mu san wani irin yanayi muke ciki. Katin zaɓenka da 'yancinka da haƙura da kwaɗayinka dangane da abin da za a baka na siyasa, wallahi azimu shine 'yancinka. Muna kira da babban murya, nauyin da Allah ya ɗora mana na mu faɗi gaskiya, mu fitar da haƙƙin al'umma, mun faɗa. Wannan zaluncin ya isa haka. Ko da bai taɓa faruwa da kai ba, ya taɓa faruwa da 'yan uwanka. Ko da bai taɓa faruwa da 'yan uwanka na jini ba, 'yan uwanka musulmai abin kai kishi ne, al'ummar ƙasar ka abin kai kishin su ne. Gashi nan yanzu yana shirin kawo hari irin su yankin Kaduna, Kano, Katsina da sauran jihohi na arewacin Najeriya. Duk da ana taɓa 'yan kuɗin, amma abin da ake a arewaci ya ta'azzara, sai ka rasa wai ina shugabanninmu a cikin arewa. Kamar ba mu da shugabanni, ba mu da wasu bayan Allah masu ƙarfi masu faɗa aji a cikin gwamnati. Sai yayin da ka fito ka faɗi gaskiya ne ko ka taɓa matsayinsu, lokacin ne suke da ikon da za su nuna maka sun fi ka ƙarfi a matsayinka na talaka. Amma in za a cutar da kai, su tun da abin bai dame su ba, in jifa ya tsallake kansu da su da 'ya'yansu, to ya faɗa ko ina, ba su damu ba. Ba su damu da haƙƙin talakawansu ba, ba su damu da me zai faru da su ba. Wannan planning ne ake na ƙarar da arewa, a rusa mu, a lalata rayukanmu baki ɗaya saboda a samu a ɗibi ma'adanai. A ƙarshe an rusa arewacin Najeriya saboda mu ne muke da majority. An gama haifar mana da tashin hankali, an gama kashe 'yan arewa, sai a ce to can fitina take afkuwa, nan ne masifa take, don haka a ɗauke tarayyar Najeriya baki ɗaya a mai da ita kudu. Damar da wannan shugaban ƙasan yake so ya samu kenan, bayan ya gama kashe arewa, to sai a ɗauke ikon mulkin tarayyar Najeriya daga arewacin Najeriya, Abuja, a ɗauke ta a maida ita kudu. Kun ga ƙarfi ya koma hannunsu, komai ya koma hannunsu. Alhali mu muka ja mu kanmu da kwaɗayinmu da zaɓen azzaluman shugabanni da muke masu kashe mu. Yanzu tsabar ɗan arewa, kafiyar kansa da rashin jin gaskiya da tsabar kwaɗayi irin nasa, ba zai iya haɗiye kwaɗayinsa ya tsaya ya nema ma kansa yanci ba. Nan gaba kaɗan ya mance da abin da aka yi masa da shi da 'yan uwansa. Ko ka gaya masa gaskiya sai ya ce ba damuwarka ba ne, yancinsa ne, ƙuri'arsa ce. Alhali in babu haɗin kai ba za mu taɓa samun ci gaba a rayuwa ba. Ka je ka zaɓi mutumin da shi fa wannan shugaban ƙasan fa, saboda tsabar 'yan kudu sun san zaluncinsa da tsabar saka mummunan haraji Da rashin son zaman lafiya, kun gani ba su yi shi ba. Jihar Lagos baki ɗaya bata zaɓe shi ba. A arewacin Najeriya ya ci zaɓe. Ga nan yanzu shi yake zaluntar mu, shi yake kashe mu. An fake da sunan mulkin Muslim Muslim ake, da sunan addinin Musulunci ana kashe rayukan bayan Allah. Wannan kaɗai ya ishi musulmi abin kunya, an ɓata sunan addinin Musulunci. Kuma kai musulmi baka huta ba, kashe ka ake, ana zaluntar ka, ana ciyar da kai baya, ana kashe yankinka da dukkanin abin da zai jawo maka alkhairi na ci gaban rayuwa an durƙusar da kai. Tunda an riga an gama kassara arewa baki ɗaya, baka da wani ƙarfi, baka da wani hope. Shugabanni dan tsabar mutuwar zuciya na arewa suna ji suna gani wannan abin yana faruwa, ba za su yi magana ba. Sun fito sun yi shiru, sun yi gum da bakinsu. Kuma duk abin da yake faruwa da sa hannu da haɗin kan 'yan majalisa ne, saboda in babu su shugaban ƙasa bai isa yanke hukunci ba. Yau in suka taru suka ce ba su amince da abin da ake zartarwa ba, dole za a sauya. Kuma 'yan ta'addan nan an san inda suke, an san location ɗinsu. A iya ƙasar Najeriya nan an isa ana da kayan yaƙin da duk ko ina ne za a je a same su a yaƙe su. Idan an baiwa matakan, an baiwa jami'an tsaro dama, aka ba su kayan aiki, sun isa su je su yi mana yaƙi, su fito mana da haƙƙin mu a ko ina ne, saboda waɗannan 'yan ta'adda ba su gagare su ba. Amma an yi musu lullubi saboda suna da ƙarfi a gwamnatance, suna da ƙarfi a cikin sarakai, suna da ƙarfi a hukumance. Dukkanin gata. Yau gashi ɗan ta'adda a Najeriya ya fi bawan Allah salihi gata. Kai da kake neman halak ɗinka, kana neman haƙƙinka, ka zauna lafiya da kowa, ka je ka dangwala musu ƙuri'a cikin uwar rana, ka yi sha wahala, ka yi zaɓe, yau su ne suke kashe ka. Wanda yake kashe bayan Allah shine yafi ka gata. A yi masa lullubi, a yi masa duk abin da yake buƙata, ana yi masa supply na rayuwa. Kai gashi an ishe ka da haraji, ba a taɓa taimaka maka da jarin ₦5 ba. Duk abin da kake tattalawa kake nema, nema ake kullum a ƙwace shi. Gashi ba a sama maka zaman lafiya ba, da wanne zaka ji? Baka da ruwan sha, baka da titi, baka da wutar lantarki, baka da asibitoci. Kwanan nan wani bawan Allah ya fito yana kuka, mahaifiyarsa a ƙasa aka kwantar da ita, bata samu kulawa ba. Yanzu wannan a matsayinka na ɗan arewa an mutunta ka? Ba za ka yi wa kanka tunani ba? Yaushe ne har za ka gyara abin da har 'ya'yanka da 'yan uwanka za su taso su ci amfanin abin? In ba mu tashi mun yunkura mun sauke nauyin da Allah ya dora mana ba, mun jawo ma kanmu yanci, mun ɗau mun wato mun kwato haƙƙin kanmu da kanmu, waye zai kwatan mana? Jama'a, ya kamata mu yi tunani. Zaɓe na gaba mu sauya, mu ɗauki bayan Allah masu tausayi. Muna fatan Allah ya ba mu masu adalci. Allah ya kare mu da wannan zalunci da ake nufin mu da shi. Allah kai tsare mu, ka ba mu zaman lafiya albarkacin sayyidul wujudi. Ya Allah, kai kai alƙawari zaka tsare addinin musuluncin ka da musulmai. Allah, kai kai alƙawari zaka saka ma wanda aka zalunta, zaka maida mummunan sakamako akan azalumai. Ya Allah, ka yi alƙawari azalumai ba sa rabauta. Allah, ka ruguza mana su, ka ɗaukan mana tsatsauran mataki da gaugawa. Allah, Allah, ka kwatan mana haƙƙin mu, ka kwatan mana yancin mu. Ba mu da ƙarfi, ya Allah, mun kawo kuka a gare ka. Yan comment section, ku taya mu da amin, ku yi mana sharing, ku yi mana da posting saƙon nan albarkacin sayyidul wujudi. Allah, ka dora mu akan su, ka karya su. Allah, duk wakannin wanda yake da hannu a cikin wannan al'amari na zalunci da ake kashe bayan Allah, Allah ka karya shi, Allah ka karya manufarsa, Allah ka maida wannan tashin hankali a cikin iyalansa da kansa da makomarsa da dukkanin ahalinsa. Ya Allah, ka hana su kwanciyar hankali kamar yadda suka hana bayan Allah albarkacin ma'aiki alaihi salatu wassalam. Allah, dan alfarman manzan Allah, ka kaɗe mana wannan tsautsayi da kaddara da dukkanin bakin ciki da talauci da aka kakaba mana na kuncin rayuwa.